Da kai na haka.
Maka tsawa ma.
Ina Yasmin take? Ina take?
Ai cewa muke kai ta biyo zuwa masallaci.
La ilaha illallah. Sun kashe min yar amana. An kashe min yar amana.
Yasmin.
Assalamu alaikum. Likita, ya Yasmin ɗin?
Wa alaikum salam.
Ya Yasmin ɗin?
Haba Alhaji, ya za ka shigo asibiti kana mana ihu? Nan fa asibiti ne.
Likita, ‘'yata ce.
Yarka ce?
‘'Yata ce likita, ‘'yata ce.
Inna lillahi.
Shin dan Allah abin da na ji a rediyo da gaske ne cewa an mata fyaɗe?
Yarka ce? Eh, da gaske ne, amma ka yi haƙuri, amma kwantar da hankalinka, ka yi haƙuri. Ka kwantar da hankalinka.
Ai ku dama ban shafa man shafawa ba ɗazu da mai wanka.
Mun sha burodin namu za ki karar a radu baki isa ba.
Rabu da ita, na banza ta samu, so take sai ta ga ƙarshen bayan man nan da ta sa a gabanta.
Ado, ka dinga sha a hankali. Lafiya?
Eh,
Lafiya?
wallahi yaya na tuna. Yaya, yaya na tuna. Allah ji kan yaya. Ba, kai, bayan Allah nan. Inda zan ƙauye, ito min da shakara da jamfa, da hula, ya mutu. Wayo, ke, taro min madaran nan. Ke ɗan yawwa.
An samu na baki sai an ga bayansa. Za mu tafi da ragowar ma can ƙauyen in mun tashi tafiya.
Kai, dakata. Kaka tura mana asirin ƙauye malam. So kake tafi mu?
Ka yi abin da yake gaban.
Dan Allah ƙara mun man shafa.
Irin ku ne kuka ni ba kwa kuna jin daɗi.
Ai ma duk ƴan uwa ne.
Kuna jin daɗi abin ji kun daina gaida iyayen. Ko ganin gida ba za ku je ba, Allah ya an yi cike ku a rediyo.
Ah, dama kai sharifi ne ba mu sani ba.
Su dangin miji ana nan ana ta bishasha.
To hajiya, mu ina muka ga irin wannan dabdala a cikin ƙauye? Ai dole mu yi amfani da damar mu.
Kai, haba. Kai ka cika zuba sai ka ce kurna. Ka daka ta ita duk zaka tona kawai masu ne.
Hmm. Kai Allah gafara can.
A'a.
Na nawa kuma?
Kai. Hajiya, hajiya.
Hajiya, mu da muka da ke za mu sati 7 a gidan nan.
To yanzu dai kowa ya shirya, zan ba ku saƙo. Ku saurare ni. Gashi. Ke ma gashi.
Kai.
Ke ma gashi.
Allah wahid, kuɗin Balarabe ya ƙare, ice Allah wahid. Kai.
Kai ma gashi. Gashi.
Dude?
Kowa ya san halin hajiyar irin na alhajin ne.
Wallahi to. Kai. Allah sarki. Allah ji kan Alhaji. Allah ji kan Alhaji.
Mu dubu a can ai sai da injin gina gonar ka bayar. Shi ne za ka samu 1000. Hajiya. Allah ya ji kan Alhaji, mun gode.
Hajiya ai.
Dakata. Ba sai kun yi godiya ba. Wannan kuɗin motar ku ne na komawa inda kuka fito tunda an yi addu'a bakwai.
Hajiya kake katse mana hanzari. Ai ba ya sadaka 40 ba.
Yawwa. Faɗa mata.
Kai da Allah malam dakata. Ka fi kowa baki ne? Shayin ma an fasa sha. Kowa ya tattara inasa inasa ya koma inda ya fito. Idan kuma ba haka ba zan kira muku 'yan sanda.
Mu da gidan yayin namu an mana iyaka, 'yan sanda gwara mu kama.
Hajiya mu ƴan uwan Alhaji ne.
Mai yayi zafi hajiya? Kina da dakata.
Ai abun bai kai ga ɗauko 'yan sanda ba, ki yi haƙuri.
Baki ji ba kenan.
Hajiya, yanzu ke yan zaman makokin da ki kama.
Abin da nake so da ku, shan shayin ma ku ajiye ku fita kuma mun gyana da kuma ko ku ji ba ne. Ku tashi mana.
Ni fa gaskiya yar uwata nake son gani, ko ba za ki ba ki ɗaura ni a daidaita sahu in je in dawo.
To sannu mai yar uwa, saboda yar uwarki ta fi ni ko?
Amma ita fa ba ta da lafiya, ke kuma lafiyar ki kalau.
Tunda na ga alamun kin fi son yar uwar taki fiye da ni. Bari ni sai in cire tawa lafiyar in bata, in ya so ni sai in kwanta. Kin ga hankalinki ya kwanta kenan. Tunda na ga alamun kin fi son ta akan ni.
Assalamu alaikum.
Amma wa alaikum salam. A'a, sannun ku da zuwa. Sannun ku, an zo lafiya. Tashi ki bani guri. Sannun ku, kun sha hanya. Ya gajiyan ku?
Alhamdulillah.
Sannun ku. To, bari in je in kawo muku abin sanyi ko?
To shi kenan.
Amma fa Hajiya kin iya tarbar baki.
Wallahi idan ma ba ku zo kun same ni a daidai ba.
Laraba ne kaɗai suka iya tarbar baki.
Sai dai haƙuri fa.
Alhamdulillah. To saboda yanayi na dare a gurguje, waɗannan kuɗin gida biyu ne da suke ciki. Gida na farko na nan Zura daga ɗan ciki nan bakin titi. Aka sai da shi naira miliyan 9. Ɗaya kuma gidan kawun mai gari shine wanda aka sai da shi naira miliyan 3. To duka nan ga kuɗin a ciki, suna cikin wannan jaka. Allah sarki ya tsohuwa, ga kuɗin gidanta a nan. Irin kuɗin dattijuwan nan.
Allah sarki, rayuwa kenan. Kafin ta mutu nan ta zo muka wani ɗan saɓani ni da ita akan wata 'yar magana dai, ka san dai halin tsofaffi.
Rikicin tsufan nan nasu idan ya kama su sai a hankali. Gashi kuma yanzu ta mutu. Haka za mu yi ta cin dukiyar sai yanda muka ga dama haka za mu yi da ita, wanda ya mutu ya riga ya mutu.
Eh to ko me ya faru dai ai addu'a za a yi mata. Eh, addu'a kawai za a yi mata, Allah ya ji kanta.
Haka ne. Allah ya ji kanta, wanda ya mutu ya riga ya mutu. Naira kuma ba za mu fasa cinta ba. Muna nan muna ci. Gashi.
To kuma Hajiya, wannan shine wakilin gidajen. To kuma yana da kyau a ce an gan shi, shi ma an bashi 'yar salalarsa, duk dai abin da ya kamata a ce an yi. Shine abin da.
Me kake ci na baka na zuba, Malam Tsidau? Ko takaddun gidan nan fa ba a ba su ba. Matsala ta da kai, idan ka so abu kaman yadda ɗa yake so ya fito daga cikin uwarsa.
Ai Hajiya, duba da yanayin duka akwai amintaka a ciki da kuma yarda, tunda shi ɗin ai abokina ne na kusa ne, ba na nesa ba ne.
Haka ne. Maganar mota kuma ina muka tsaya, Malam Tsidau?
Maganar mota wannan duk ba wani abu ne na damuwa ba. Idan aka tattara min la'ada ta gaba ɗaya aka bani, ni wannan ni da kaina ma zan siya wannan mota. Wannan ba abin damuwa ba ne.
Su Hajjaji kenan. An ci kasuwar Kanawa, gobe sai garin Zaria. Zaria garin gado. Ina son ki na barki, amma yanzu ki sha kurminki. Gani nan zuwa da naira. To, yanzu bari in tashi je in ɗauko muku takardun gidajen. Bismillah.
Hajiya, wallahi Yasmin tana cikin matsanancin hali. Halin da ake ciki yanzu, aiki za a yi mata. Kuma an ce sai mun ka 70,000. Amma na je kauye na sayar da dabbobi na gaba ɗaya. Yanzu aka saura 50,000 kuɗin su cika. Hajiya, dan Allah ki taimaka ki ceto mana ranta, ki cika mata kuɗin.
To ke in banta abinki, ni ina na ga 2,000 bare kuma 50,000.
Hajiya, dan Allah korance ce. Hajiya, dan Allah ki samo mana mu ceci ranta.
Ke da Allah dakata, kin dame ni. Idan na ranta kanki zan sai da an biya su kuɗin su? Ba na son mutuncin banza.
Haba Umma. Ki ji tsoron Allah, yanzu nan fa na ga aka kawo miki kuɗin gidajen da kika sayar. Har da gidan Yasmin a ciki, amma ba za ki bayar a je a yi mata aikin nan ba.
Ai ina jin ɗaukar uwar ki ce. Kika mare ni?
Amma da ki ɗan
Ki zo har cikin gida na ki mare ni?
Da abin da ya fi mari da na yi miki muguwa kawai mara imani wacce bata san tausayi ba. Kuma muna nan da ke insha Allah wata ran sai kin zo neman inuwar mafaka a ƙarƙashin yarinyar nan. Muguwa. Lallai ki zo mu tafi.
Mama na tsaya, mama na! Mama na! Ina lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Bayan iskan ba ne suka zo gurin ki, marasa mutuncin ne. Ina talas ɗin da aka kawo miki ɗazu, kuɗin Hausa ɗin nan da aka kawo suna ina?
Wallahi tun da aka kawo su, nima da aka kai su banki, wallahi ba sa guri na.
Ka ji ɗa, ka ji. To me na wahalar da kanka har sai ka wani mareta? Me amfanin bindiga ta? Cika ta ne fa da alburusai. Ke halitta.
Wallahi ba sa guri na, dan Allah ku yi haƙuri.
Kin taɓa ganin inda ake fasa kan mutum?
Eh, na taɓa gani.
Kuma kin hutashe da ni tunda kin san yadda ake yi. To kafin na irga uku, ki gaya min inda kuɗin suke in ɗauko su, ko kuma yanzu in yi watsa-watsa da kanki.
Wallahi ba sa nan.
Ba sa nan ko? To yanzu zan nuna miki.
Ni ba ɗan iskan ba ne izo kanki, mara mutunci ne a kanki. Ina kuɗin halitta?
Zan nuna maka, wallahi suna na ƙarƙashin fulo.
Yar buro ba.
Ba zancen ki muke so ba, kuɗin muke so, ina suke?
Wallahi suna ƙarƙashin fulo. Ga su.
A ce da kina jin turanci. Ke! Ya za ki ba mu guda ɗaya? Ba gida biyu ba ne ba ne? Ina wago suke? Yadda aka ban labari, ke story story gidaje nawa ne?
Ga shi.
Stupid. Ya, halitta.
Kuma yanzu zan samu ado. Saboda haka oga, a ci gaba da suya sai ran sallah.
Eh to yadda ka kunna fitila ko halitta a shigo mako? Eh to a fitar ma kuma sai ka kashe ko halitta. Ah, ina kuɗin ne? Kai wannan ɗawon ba abin da yake nuna ya fi mu sanin darajar kuɗin nan ba. Ina kuɗin mu ne?
Oga suna mota.
Ka bar sa a mota kuma ka taho?
Ya ka ɗauko su. Oga na magana je ka mana.
Dala mana ka je ka ɗauko mana kuɗin mu da Allah. Haji, kai bari ban gaya muku gaskiya.
Ya ji wani totsa kuɗi.
Wannan gayan fa abin da yake nuna ya fi mu sanin darajar kuɗin nan. Kuma yadda ya ci mutuncin ya ci amanar hajiya fa, mu ma ba wannan gayan sai ya ci amanar mu, zai iya turowa kashe ma kan kuɗin nan. Ka gane?
Sa'a ma.
To kawai ku bari ni zan yanke musu eh. Yawwa.
Kuɗi, kawo kuɗi, kuɗi.
Ya eh ba eh ba eh mana a zo a kasafta.
Kawo mana oga na magana. Kawo, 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 kawo.
Eh mana wannan.
A wannan aika so
Kawo mana kuma na magana.
Rabawa za a yi. Yawwa eh.
Kana wani yani kana wani nabuki kana wani yani.
Buɗe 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 a bashi rabansa. Eh buɗe a bashi rabansa ko ba kuɗin mu zo karɓa. Zo karɓa kawai.
Sa'a ma.
Abokina,
Ya aka yi?
wai a masana'antar Kannywood wani jarumi ne ya fi burge ka ne tun ranar da mun fara magana yanzu baka gaya mun ba?
To a gaskiya jarumin da ya fi burge ni wato shine Ali Nuhu.
Kai dai ka faɗi gaskiya, ko dan sunan ku ɗaya da shi ne?
A'a, wallahi ba don haka ba ne. Kawai saboda yanda aka gaya min yanda yake mu'amalarsa da mutane, wani abu da zai kare mutuncin kansa da addininsa. Ka ji dalili?
A'a, ni ba zan taɓa yadda ba, kawai dan sunan ku ɗaya da shi ne shi yasa kawai ka ce yana burge ka.
Wallahi ba don haka ba ne.
Amma an da sunansa Yusuf ko Mahmud ko wani, ai ba faɗa za ka yi ba. Ai dai da gaskiya.
Dai kawai dai ka faɗi son ranka ne kawai.
Assalamu alaikum malamai.
Alaikum salam.
Kanku. Dan Allah yarinya ce za a yi wa aiki a asibiti. Kuma ba mu da hali, dan Allah taimako muke nema. Ko za ku taimaka da duk abin da kuka yi niyya.
Sai wa Allah, ko ɗaya za mu iya miki a wajen nan.
To na gode.
Kin san wani mashirin shirin wasan Hausa Malam Aminu Saira?
Ban san shi ba. Dan Allah ko za ku haɗa ni da shi in dai an sai taimaka min.
To fa, ka ji ana baki kina kallon na ajiyu.
Ba ma sai an je can ba. Yacce kike bin loko da sako kwararo kwararo kina wannan koke-koken naki. Yanzu ki tattara mu je wajen Malam Aminu Saira ya samu labari ɗan shesheshe. Samu a miki aiki.
Wallahi yanda ta iya kukan nan kuɗi za ta ja masu yawa wallahi.
Mai za ta samu kwaro da abu ɗan sauƙi.
Ni nake gaya ma kai. Ai rayuwar tana kaiwa yanzu.
Alhamdulillah. Allah kai kaɗai ne masanin halin da nake ciki kuma gare ka nake nema ba a gunku ba.
Ya rage na taimako ne dai. In kin ga za ki iya mu tattara yanzu hanya a buɗe take mu tafi.
Inda ba mu da halin da za mu taimaka da a mu shikenan ga shawara na zaki iya wucewa.
Ka iya kukan ƙarya.
Iya, gashi nan komai ya wakana a fuskata.
Har da wata majina a hanci.
A? Haka kika dawo dama?
Haka Allah ya maida ni.
Haka Allah ya mai da ke ko kuma halin ke mai da ke?
Da Allah dan Annabi Malam ya sai ji ka yafe min, wallahi na yi nadama abin da na aikata.
Da babu abin da kika yi ba ni nake da wurin ki nemi gafara ta ba. Can ki je ki nemi waɗanda ya kamata su yafe miki. Ni me kika yi min? Dama tun da kike shan alawa ki san ƙarshen ta ƙasa ba ne. Miki amma ba ni ba.
Dan Allah ka yafe min.
Ki gaggauta bar mun ƙofar gida. Ki je can ki nemi waɗanda ya kamata ki ba haƙuri, ba dai ni ba. Me kika yi mun?
Wai kina na ne? Hajiya! So mu tafi mana. Haba, wani irin sauri ke kin cika nawa wallahi. Za ki sa in yi doguwar tafiya ma irin wannan. Wajen shekara 15 a ni kai. Ni ba na son mu je ne, kin tabbatar da hakan ne?
Alhaji, yarinyar nan a jikina nake jin ƴata ce. Zaman cikin ciki na ba ƙarya ba ne ba, wata 9 da kwana 10. Kuma tabbas na ga yarinyar nan a talabijin, har ɗigon da ke gefen hancinta tabbas jikina yana bani haka.
Yau shekara 15. Hajiya anya.
Kar ka fasa wannan tafiyar. Mafarkin yarinyar nan nake ta zo gare ni. Don Allah mu je.
To shi kenan. Ubangiji Allah ya tabbatar mana, Allah ya sa ita ce tunanin nan naki, Allah ya sa ya zama gaskiya. Mu je kawai. Allah ya sa ita ce bayyana mana shi. Mu je.
Allah sa ka faɗa a bakin mala'iku.
Allah sarki Yasmin.
To ka san da labarin ta ya kasance.
Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yasmin. Yasmin ke ce? Lalle yan nan kin gama da ibtila'i na rayuwa. Amma babu wani abu. Duk ya kau. Insha Allah tunda mu iyayenki na asali mun dawo gare ki. Duk wata masifa da kika shiga yanzu ta zama nafila, Allah ya yarda. Allah ya miki albarka. Ya Allah. Ina miƙa godiya ta a gare ka. Da ina raye ka bayyana min ƴata Yasmin. Ubangiji ba abin da zan ce sai dai godiya. Allah ka sa mu dace. Allah ka ɗaukaka musulunci kan kafirci. Dan alfarma annabi Muhammad. Godiya nake. Allah ya miki albarka. To yanzu likita, to daga ina ka tsaya yanzu kenan?
Eh, abin da ya rage yanzu mun gama shirya komai, gobe insha Allah za mu yi yarinyar ka aiki.
To shi kenan, amma likita ba wai na rena aikinka ba.
Na.
Dan Allah ina son ka taimaka min ka shirya mata komai nata.
Gaba ɗaya?
Domin so nake bar da ita waje, ba wai dan na rena aikin ku ba. Saboda wannan yarinyar yanzu zinare ce a cikin zuciyata. A taimaka min. Ubangiji kai ma Allah ya saka ma da alkhairi.
Haka ma ya fi Alhaji, hankali na ma zai fi kwanciya a kai ta waje.
Yawwa. Wallahi.
Ka yi haƙuri likita, ba raina ka muka yi ba.
Yawwa. Ah. Wannan
Alhaji, ai wannan ita ce matar da ta danga gana wannan 'yar azaba. Da ba haka take ba, lafiyar ta ras, amma kalli tun yanzu a duniya Allah ya fara nuna miki sakamakon halinki tun ba a je can ba.
Don Allah dan Annabi Yasmin ki yafe min, na yi nadama abin da na aikata. Don Allah ki yafe min.
Dan Allah ki yafe mata tunda ta yi nadama.
Ba komai, na yafe mata ba don komai ba. Shayar da ni ma da ta yi na satuttuka, ko shi ya isa ya sa in yafe mata, na yafe mata, Allah ya yafe mana gaba ɗaya.
Na gode. Don Allah dan Annabi Alhaji ka yafe min don Allah.
Babu komai, babu komai.
Na gode. Dan Allah Hajiya ki yafe min abin da na yi muku.
Ba komai. Kar ki damu. Mu ma mun yafe miki, mun bi bayan yarmu. Tashi kawai. Ai ko ba komai kin riƙe ta hakkin shayar da ita. Duk wanda ya riƙe min ya zan gan shi da mutunci.
Umma ki daina kuka, ta yafe miki.
Mun yafe miki, kin ji ko? Tun da kin ita ma Yasmin ɗin ta yafe miki, Allah ya miki albarka. A kiyaye gaba, wannan ba wani abu ba ne.
Na gode.
Allah ya miki albarka, ba wani abu. Ke kuma Allah ya baki lafiya.